Mujahid yake cewa innamal alimu man kashiyallah. Iyaka wadda ake cewa malami shine wadda ya ji tsoron Allah, mai tsoron Allah. Shi tarin karatu wani abu ne daban. Duk ta inda kaga Allah ke sukan Yahudawa game da abin da ya shafi rayuwarsu da mummunar hanyarsu, suna da ilimi. Matsalar da suka samu shine ba su aiki da iliminsu. Mujahid ya ce malami shine mai tsoron Allah. Mun yi bayani game da hanyoyi da malamai ko ɗaliban ilimi ya kamata su bi domin samar ma kansu tabbatuwa a bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su shi. Riba mafi girma da ɗalibin ilimi ko malami zai samu a harkar karatu ko ilimi shine tsoron Allah. Domin tsoron Allah ai dama shine gaya, shine matuƙa, shine abin da ake buƙata a cimma duk cikin abin da ya shafi neman ilimi. To mutum ya zama mai tsoron Allah shine yayi nasara a neman iliminsa. Bayi samuwa a ce mutum ya zama mai tsoron Allah har sai idan ya nemi iliminsa don Allah. Idan ma akwai wata manufa da ta sa kake neman ilimi ba neman yardan Allah ba, to ka gyara niyyarka domin ka ribaci iliminka duniya da lahira. Yana daga cikin hanyar da mutum zai samu tabbatuwa a harkar ilimi har ya kai zuwa ga mai tsoron Allah shine aiki da abin da yake karantawa, aiki da abin da yake koya. Idan mutum bayi aiki da iliminsa, to kaga ba a samu nasara a cikin neman ilimi ba. Idan mutum yana neman ilimi kuma yana aiki da ilimi kuma ya kyautata niyyarsa a wajen neman ilimi, to na daga cikin abin da zai taimake ka wajen samun tabbatuwa a harkar ilimi da tsoron Allah shine tsayawa akan abin da ka sani. Kad ahsana man intaha ila ma sami'a. Kar ka zarce abin da ka sani, kar ka sa baki cikin abin da baka da ilimi a kansa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka sa baki a kan abin da baka da ilimi a kai, ka taƙaita akan abin da ka sani, ilimi zai yi albarka. Kar don ana tattauna wata matsala wadda kai baka da ido a cikin matsalar, baka da masaniya akan matsalar, ka ce dole kai ma sai ka sa baki a cikin abin da ake tattaunawa. Ka tsaya ka saurari mai malamin sunna za su faɗa game da matsalar, sai ka karu. Yana daga cikin hanyar tabbatuwa a harkar ilimi da tsoron Allah shine ɗalibin ilimi ko malami ya zama yana da abun yi. Mun karanta ayoyi na Alkur'ani da Allah ya tabbatar da dukkan manzannin Allah suna tafiya kasuwa neman na kansu. So babu dalili wani zai rungumi harkar karatu shi ya naɗa kafa yana jira a taimake shi. Yana daga cikin abin da Larabawa kafiran Ƙuraishawa suka dinga sukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi shine yawan yawan zuwa kasuwansa da neman kuɗinsa. Wa qalu ma li hazar rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu, suka ce, ma li hadhar rasul, me ke ga wannan manzon? Ma'ana wannan wani irin manzo ne, ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, sannan yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Suka ce wannan wani irin manzo ne? Kenan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba zama yayi ba. To ba yadda za a yi ka ce kai za ka bi tafarkinsa kai kuma ka zauna. Shi yasa akwai laccocin da muka yi game da neman na kai. Mun yi ba a sunna sai da sana'a. Mun yi komin gatan mutum ya nemi sana'a. Mun yi laccoci game da abin da ya shafi neman na kai. Ba tafiyar sunna ba ce a ce ka naɗe kafa kai kana jira a taimake ka. Ba tafiyar sunna ba ce ka ce kai ka naɗe kafa kana jira a taimake ka. Kai kanka kana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, addininka na da haƙƙi a kanka, ‘yan uwanka da iyayenka suna da haƙƙi a kanka. Dole ka tashi ka nemi abin da za ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyalanka, Ka taimaki addininka, ka yi hidima ma al'ummarka. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka kowane matashi ɗalibin ilimi ya tashi ya tsaya, kuma karkare na sana'ar da za ka yi, karkare na. Da yawa idan mutum ya kai wani mataki a ustazanci, sai kaga yana ɗauka kamar ya fi ƙarfin abu kaza da abu kaza. Saboda haka idan mutum ya haddace Ƙur'ani, ya je ya shiga musabaka an buga da shi, to sai ya dinga ganin shi ya fi ƙarfin ya tuka keke napep. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ko ya fi ƙarfin shi ya yi acaɓa. To kai da ka kwan a ciki. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka kowa ya tashi ya nemi ilimi don Allah, ya yi aiki da iliminsa, ya kuma kare mutuncin iliminsa. Jama'a, muna fahimta? Amma karka yadda kana ɗalibin ilimi ko kana malami, yau a ganka a ofis ɗin wancan, gobe a ganka a falon wancan, gobe a ganka a ofis ɗin wancan, jibi a ganka a zauren wancan. Wannan ba za ka yi kima ba, kuma karantaswarka ba za ta yi kima ba, kuma ba al'ada ba ce ta ɗaliban ilimi, kuma ba al'ada ba ce ta malamai. Allah ya samu dace.